Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masoya masu sauraro, ga maɗauke da ci gaban labarin ku na New Version wanda Umma Hairan ta wallafa yake zuwar muku a Taskar Hausa Novels. Wannan littafin ba littafi kawai ba ne, hannunka mai sanda ne da zaburarwa kuma ankararwa ne gare mu baki ɗaya. Musamman matan aure da zawarawa, kafin ki yi aure ki san irin namijin da ya dace ki aura. Don a gudu tare a tsira tare. Haramun ne saurarensa ga budurwar da bata haura shekara 20 ba. Kar ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai ku biyo mu a cikin kashi na biyu, masu sauraro. Zamewa ta tana shirin tashi, ya maza ya haye samanta, ya saita antena ɗinsa a gabanta, ya yi sama-sama, ya buga da ƙarfi, suka saki wani ihu tare. Ya sake bugawa, ta saki wani ihu tana masa magiya tana cewa, "Ya Jamal, za ka yaga min headquarter ta, wayyo Allah, antena ɗinka ta yi kauri da yawa, ka shafa basilin a jikinta." Wata shiga da yi mata ce ta sa ta suman mintuna, sannan ta dawo hayyacinta, ta ji wani yanayi na ratsa ta, yanda yake caccakarta yana gwamutsa antenarsa lungu da saƙo na gabanta, yana wani irin nishi, yana wani irin kukan daɗi, yana kiran sunanta, yana sake jona mata antena ɗinsa mai ruwan zumar daɗi. Yi mata ba na wasa ba, a dare ɗaya ya yi mata ya kai sau biyar, gaba ɗaya ya ƙarar mata da tunaninta. Ya kwance mata notukan kanta, ya buɗe mata majiyar daɗinta. A rungume da juna suka yi baccinsu cikin kwanciyar hankali, sai shida saura suka tashi suka yi wanka. Suka yi sallah, ta koma ta kwanta, ya bi ta ta zille tana fashe masa da kuka. Tabbas yau ya san ta ciwu babu ƙarya. Don haka ya rabu da ita da wurwuri nan ta fice daga gidan nasa, ta nufi gida, garin babu kowa sai ɗaiɗaikun mutane. Gateman ne ya buɗe mata ƙofa ta shiga ta yi fakin, ta buɗe ƙofar motar ta fito. Ƙafarta kamar ba za ta ɗauke ta ba, ta yi wuf ta faɗa ɓangarenta. Ta rage hijab ɗinta ta kwanta, wani irin kuka ya ƙwace mata. Nadamar da kullum take kasancewa a cikinta ita ce yau ma take yi, ta kasa dainawa kuma ta kasa sabawa. Me yasa aka zaɓa mata wannan rayuwar ne marar tagomashin farin ciki? Rungume take da filo tana kuka mai ban tausayi har ta gaji don kanta ta rarrashi kanta. Ta tashi ta wanke fuskarta ta koma ta sake kwanciya. Ko yunwa ji ta yi ba ta ji saboda damuwar da ta cunkushe mata zuciyarta. Tunda ta san kanta ɗiya mace, ta kasance mace mai yawan buƙatar namiji. Wani bin tun tana gidan iyayenta sai ta yi wa kanta 'yan dabaru ta kawo sannan take samun nutsuwa. Jamal yayanta ne, gida ɗaya suka taso da mahaifiyar Jamal Gwaggo da mahaifinta Abba. Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kasancewar mahaifiyarta ba ta gidan mahaifinta. Ya sa ta koma gidan Gwaggo da zama da ke ba ta da ɗiya mace. Yaranta maza ne su uku, Yaya Kabir custom ne yana Lagos da zama, sai Jamal wanda yake soja ne babba na ruwa, wato Navy, sannan Auta Jalal. Suna da shakuwa sosai da Jamal duk da kasancewarsa mutum muskili. Ita kam yana jin ta a jiki tun da ta dawo gidansu. Lokacin ba ta da wani girma, ita dai ta san tana yawan ganinsa yana kallon bidiyo na matan banza, idansa suna kaɗawa su yi ja. Lokacin da ta fara mallakar hankalin kanta ne ya fara fito mata da wasu salo idan ya zo hutu. Yakan ɗauke ta su fita yana nuna mata ƙauna sosai har ta saki jiki da shi suka fara gudanar da soyayyarsa a ɓoye. Saboda dukkansu sun sani akwai doka a gidansu, ita Baffa wato mahaifin Jamal ya ce sai ta gama karatu na lafiya za su yi mata aure, shi kuma an ce kar ya kuskura ko budurwa ya har sai ya kai matsayin da Baffa yake burin ya kai a gidan soja. Da wannan suka ɓoye wa kowa alaƙar da ke tsakaninsu. Tun a kuma wannan lokacin ta fahimci Jamal mutum ne mai tsananin sha'awa, abin nasa har ya zama kamar larura. Domin duk sanda suka kasance tare, in dai za ta kalle shi sosai sai ta ga wandonsa ya ɗaga, tana mamakin wannan abu. Tun kafin ta fahimci menene, lokacin da ta fuskanci irin yanayin da yake shiga, shi ake kira filin, sai ta rage sakin jiki da shi saboda kusancinsu ya yi yawan da idan suka ci gaba da tafiya a haka, wata ɓarnar za ta iya shiga. So shi ma bai yi ƙoƙarin mata dole ba domin wahala yake sha sosai, wani lokacin har sai ya kwanta jinya.
Haka suka ci gaba da tafiya har mutane sun fara fuskantar shaƙuwarsu ta fi ƙarfin zumunci. Akwai wani abu da ke binne a zukatansu. Lokacin tana level 200 a ATBU Bauchi. Kwatsam wata tafiya ta babu zato ta faɗo masa zuwa Uganda. Gashi a lokacin yana tsananin buƙatar mace cikin rayuwarsa. Shi ɗin ba mazinaci ba ne duk kuwa da kasancewarsa soja, amma a waɗannan kwanakin azumin da yake yi neman gaza riƙe shi yake, har ta kai ya fara ayyana ya nema wa kansa mafita, kuma duk sanda ya rufe idanunsa Mina yake gani a wannan lokacin da wannan ya yanke shawarar zuwa ya sanar da mahaifinsu shi fa Mina yake so kuma aure yake buƙata. Ya je ya sanar da Baffa. Duk da Baffa bai shirya yi masa aure ba, amma jin abin duk na gida ne ya sa shi yin na'am da maganar, ya ce masa ya tafi Uganda kafin ya dawo za a gama komai. Kwanan Jamal 2 da tafiya Abba ya zo har gida da yamma yake sanar da Gwaggo. Ya yi wa Aminatu miji ɗan uban gidansa. Ya ga Mina ya ce yana so, to yanzu haka ma dai jibi za su je Yola neman aurenta. Da tashin hankali Gwaggo ta ce, haba Auwalu, haba Auwalu, ko dai da ba mu muka haifa maka Amina ba, ina ganin ai ka ba mu dama ko yaya take, tunda dai ka san muna da matasan samari a gidan nan, kuma gida bata ƙoshi ba, ai ba a kai wa dawa ba. Yanzu ka je ka amsa musu, kuma da yau Alhaji Ali yake son zuwar maka da maganar Aminatu da Jamal. Jamal ya same shi da maganar aure kuma ƙanwarsa Amina yake so. Ke ita ma mun tuntuɓe ta, alamar da ta yi mana ta amince da ɗan uwanta. Miƙewa Abba ya ce, eh, ai kuwa sai dai ya auri wata, Aminan ba tawa ba, domin kuwa tawa ba abin da zai hana ta zama tasham. Ke ni fa ba ma biki zan ja da tsayi ba, saboda na ga baƙin ciki kike yi min. Fu Abba ya fice daga gidan, Baffa ya jinjina kai ya ce, kin gani ko Hansatu, ai dama ƙaninki Auwalu ba mutumin arziki ba ne. Babu komai, ya ba wanda yake so Aminatu, idan rabon Jamilu ce ya samu a gaba. Shi ma insha Allahu zan nema masa auren ɗiyar abokina Malam Kamalu, sai a haɗa bikin gaba ɗaya. Haka ce ta faru, duk yadda suka so da daurewa sun gagara, musamman Jamal da ya ji labarin abin da ke faruwa. Baro Uganda ya taho Najeriya, sai ya yi rashin sa'a Abba ya ɗauke ‘yarsa daga gidansa da ke Abba da kuɗinsa, duk da cewa iyayen Jamal sun fi shi farcen susa. Amma da ke shi rayuwa yake ta ƙarya, za ka ɗauka ya fi su. Haka duk yadda Jamal ya so ganin Mina abin ya faskara. Gashi ya ce a bar shi, bai son kowane aure in dai ba na Mina ba ne. Shi ma Baffa ya ce bai isa ba. Haka aka ɗaura waɗannan aurarraki babu wata walwala sai a wajen amarya Ummi da ango Sham. Ƙarfe 2 aka ɗauki amarya Mira aka tafi kai ta Abuja da ke tafiyar jirgi ce. Ba su wani sha wahala ba aka kai ta katafaren gidan da ke cikin wata sabuwar unguwa ta 'ya'yan manyan ƙusoshin gwamnati. Gidan fat biyu ne manya-manya, kowanne ya amsa sunan babban gida. Haka aka shigar da ita fat ɗin da ke ɓangaren hagu na gidan. Bayan an kai ta gurin uwar gidanta Zaliha an gaisa, an yi musu nasiha, abin ya ba wa kowa sha'awa yanda Zaliha ba ta fito da irin jahilcin kishin nan ba. Faɗinta aka kai ta mai ɗauke da ƙaton falo a ƙasa da ɗaki ɗaya sai kicin da sto. Sama aka kai ta shine mai ɗaki biyu da kicin ƙarami sai falo ƙarshen haɗuwa. Tun ranar da aka kawo ta ango ya shiga suka yi duk abu na al'ada da amarya da ango suke yi. Ƙwarai ta daure ta danna abin da ke cin zuciyarta domin mijinta bai da wani aibin halitta ta ko'ina. Kyakkyawa ne wankan tarwaɗa gashi da daɗin mu'amala. Da suka kwanta ne abin ya fara zame mata wani baƙo kuma sabo. Dukkan amaryar duniya a daren amarcinta tana jiran faruwar wani abu tsakaninta da mijinta. Maimakon haka sai kwanciya kawai suka yi suka kwanta tun tana tsoron wani abu har ta ware, haka suka cinye sati guda babu wani abu da ya shiga tsakaninsu. Ya koma ɓangaren Zaliha ya kwana biyu ya kuma dawo mata suka kuma cinye kwanaki biyun babu wani bayani. Abin ya fara bata tsoro, yanayinta ya fara tsanani, kullum cikin tsiyaya take, kullum cikin sake gyara kanta take da kuma jiran tsammanin faruwar wani abu. Sai dai abin kamar dama ba don shi aka auro ta ba. Za ta ci ta sha, kuɗi kullum cikin tura mata akawun yake, cefane kawai kullum 10K yake ajiye mata, kuma babu abin da yake siya, hatta kayan miya sai dai ta ɗauka a firij. Ga masu aiki da aka wadata su da su ta ko'ina, sai dai babu mu'amalar aure.
A haka har suka ɗebe watanni 6. A lokacin ne kuma ta fara fuskantar sabuwar damuwa daga abokiyar zamanta. Ita dai ta ga ana yawan baƙi mata, amma hankalinta bai taɓa kaiwa kan abin da ke faruwa ba. Sai wata rana tana zaune a falonta na sama, abin duniya ya dame ta. Sha'awa ce take neman illata ta, kullum cikin ciwon mara take. So tari idan wahala ta haɗa ta, sai dai ta kunna BF ta yi ta ƙwaƙular kanta har ta samu ta ji sauƙi. To yau komai da take ta samu nutsuwa ta yi, amma ta kasa samun daidaito. Musamman da ta je gurin aiki ta ji yadda abokan aikinta suke ta ba da labarin yadda suke shiga yanayi idan suna mu'amala da namiji. Matuƙa yau tana cikin yanayi, ta yi kuka ya fi kashi 5. Ita ma a matsayinta na matar aure, ko sau ɗaya ne ya kamata Hisham ya kai ta wannan guri ta ji abin da ake ji idan ana ba da labari, ko ba za ta ce komai ba. Ita ma tana hasaso daɗin ita ko wahala ce fa yau so take ajiyar da ita, ko ta samu sassaucin abin da take ji. Wayar ta ce ta yi ringing, ta duba ta ga my sister kamar yadda ta yi saving number Zaliha da ita. Ɗagawa ta yi, muryar tana ƙasa-ƙasa ta ce, "Hello sister." Murmushi Zaliha ta yi ta ce, "Dama kin daina ɓata hawayenki akan abin da ba za ki iya canzawa ba, ba za ki iya magancewa ba. Mina, ki nema wa kanki mafita kawai shine mafi alkhairi. Hisham ba zai iya miki abin da kike so ba. Ba iya ke kaɗai ba Mina, har ni wallahi kafin auro ki gidan nan rabon da mu yi kwanan aure da Hisham wata 10, in kika haɗa da naki watannin zai baki wata 16 ne. Amma idan kina free ki zo ki gaida da baƙina, ko da yake bari na kawo miki su. Masta yana nan ne?" Kallon staircase ɗin ta ta ce, "Ina tunanin ya fita, amma bari na zo." Tashi ta ta ɗauki counter ɗinta ta maƙala a yatsa ta fito. Hisham na tsaye saman gurin hutawar sashin nata. Yana kallonta ta isa part ɗin na Zaliha, ta buɗe ta shiga da sallamarta. Babu kowa a babban falon, don haka ta yi sama tana cewa, "Sisto, ina kike? Ina baƙin namu ne?" Tura kai ta yi falon na sama, sai kuma ta ja ƙafarta ta yi baya saboda nishin da take jiyowa. Da sauri ta kai idanunta inda take jiyo ihun. Take wani jiri ya ɗebe ta, ta yi bayan lu za ta faɗi. Tana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Riƙe ta Hisham ya ɗaga ta cak zuwa ɓangarenta. Zuciyarsa a zafafe, ransa a ƙuntace, ya dire ta a saman kujera. Sai yanzu ta dawo hayyacinta, ta buɗe idanunta kan mijin nasu. Ruwan da ke ciki ya tsiyayo, ta tashi da nufin bar masa gurin tana cewa, "Kai, ina Hisham, ina wannan ƙazantar, ba zan iya jure ganinta ba. Kullum da sabon abin da idanuna za su gane min a gidanka." Ɗakinta ta haura, ya biyo ta da sauri, ya tsaya jikin ƙofa ganin yadda ta zauna ta ɗora kanta bisa gado tana kuka mai ban tausayi. Ya sanya shi isa gare ta, ya tsugunna, zuciyarsa ta karye, hankalinsa ya tashi. Zuwa yanzu shi ma so yake ya ga ya zama cikakken namiji wanda yake iya sauke haƙƙin iyalinsa, amma abu ya faskara. A hankali cikin muryarsa mai sanya tsigar jiki tashi ya ce, "Mina." Sake tura kanta ta cikin cinyarta tana ci gaba da kukanta tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, na roƙe ka kada biyayya ta zama jarabta ta. Allah, rayuwa ta mun tsauri ya Allah, wani irin miji ne ka jarabce ni da shi?" Saurin janyo ta ta dawo jikinsa, ya ɗora bakinsa saman kuncinta yana tsotse mata ruwan hawayenta. Yana ƙara nisa mata yanayin da take ciki, gabanta sai wani irin yamutsi yake mata. A hankali ya janye bakinsa. Jin yadda ta yi lub a jikinsa tana sauke ajiyar zuciya ya ce, "Na san matsalar kowaccenku, Amina, sai dai ba ni da maganin matsalar ku, ku yi haƙuri." Cikin tsananin fushi ta ce, "In yi haƙuri dai, in yi haƙuri dai, Hisham, kullum haka kake ce min, na rasa sai yaushe ne zan zama mace kamar kowa. Hisham, na rasa ranar da zan amsa sunan mace. Wai sai yaushe za ka mai da ni mace ne? Me yasa ka san baka da lafiyar iya sauke haƙƙin auren da Allah ya ɗora maka ka auro ni? Why Hisham, why?" Tashi ta matsa gabansa ta ce, "Na rantse da Allah kullum day by day juriya ta gazawa take, haƙuri na ƙarewa yake Hisham. Ko mutuwa ake yi a dawo, ni a kashe ni na dawo mana. Ina da aure wata 6, ya ci a ce na kusa zama uwa, amma har yanzu ban san ɗanɗanon ɗa namiji ba. Akan me Hisham, me kake nufi ne?" Durƙushewa ta ta riƙe ƙafarsa, duk jikinsa rawa yake yi ta ce, "Allah ya halarta aure kuma ya halarta saki. An umarce mu da aure ne ba don mu ci abinci mu yi bacci ba Hisham. Ina cin abinci a gidanmu ko dai bai kai na gidanka ba. Ka sani ban taɓa kwana da yunwa ba.
Sannan duk wata buƙatar rayuwa ana biya min. Sai suka ga na girma, suka amince na kai munzalin buƙatar mahaɗi. Suka amince da kai, suka aura min kai domin baka yi kalar kasawa ba. Amma ka kasa sauke haƙƙina na aure a kanka wata 6, Hisham. Fusgo ta ya miƙar da ita, idanunsa ya kaɗa ya yi jajir, ya buɗe bakinsa a wahala ya ce, "Shi ne matsalar ki, Mina? Idan na biya miki wannan buƙatar, za ki rayu da ni?" Da sauri ta gyaɗa masa kai. Ya rungume ta, ƙirjinsa na harbawa da ƙarfi, ya ce, "Na yi miki alƙawarin ko zan gama na mutu, yau sai na kai ki inda kike so ki je, Mina. I love you." Jikinta ne ya yi sanyi, ya zaunar da ita saman gado yana mata murmushi mai haɗe da hawaye. Ya zaro wayarsa ya latsa wasu numbers, bugu biyu aka ɗauka, ya fice yana cewa, "Hello." Ita dai tashi ta gyara ɗakin, ta nufi kicin ta ɗora masa abincin dare. Har yanzu idanunta na gano mata yanayin da ta tarar da Zaliha da ƙawayenta suna ta ɗan malelansu. Sosai ta cika da mamakin yadda ta ga Hisham bai ba wa abin muhimmanci ba. Ya ma sa kai ya fice daga gidan. Gama girkin nata ke da wuya ta shigo bathroom ta yi wanka, ta yi sallar magariba da ake yi. Tana tsaka da yin sallar isha ta ji shigowar Hisham. Bata wani bawa shigowar tashi mahimmanci ba, tana sujjadar ƙarshe ta ji an daki ƙofar ɗakin nata da ƙarfi. Sosai ta ji faɗuwar gaba, ta ɗago ta yi tahiya ta sallame. Ta juyo ta zuba idanunta kan Hisham da ke kwance a saman gadonta, ta kawar da kai ganinsa a tuɓe sai wani shafa ƙatuwar antena ɗinsa mara amfani yake da ta miƙe ƙyam kamar sanda. Wani tsantsar tsoro ne da faɗuwar gaba suka shige ta. Ta yunƙura da nufin tashi, kawai ta ji ya baje ta a gurin ya mata rumfa. Jikinsa na wata rawa da ta sake tsorata ta saboda ta ji abokiyar aikinta Zainab tana cewa duk ranar da mijinta ya zo mata jikinsa yana tsuma, to ranar ta kaɗe har ganyenta. Bata gama wannan tunanin ba ta ji ya yage mata hijab, ya ɗaga rigarta, ya ɗora hannunsa saman fan ɗinta yana shafawa. Tsananin feeling ɗinta ya sa koyaushe gabanta baya rabo da danshi, koyaushe cikin son ta ga an kusance ta take. Wasa yake da headquarter ɗinta tare da haɗe bakinsu. Bata wahalar da shi ba kamar yadda ya tsammata, domin a yanayin da take ciki ta yarda ko sai an mutu ake dawowa ita ma ta mutu. Ɗaukar ta yi ya aza bisa gadon, ya cire fan ɗin a hankali, ya kuma cire mata riga, ya sanya hannunsa ya kama na shanunta masu matuƙar ɗaukar hankali da ban sha'awa. Ya ɗora bakinsa a kai, ta saki ajiyar zuciya mai sanyi tana jin wani mugun daɗi yana shigarta. Na yanda yake lasar na shanunta tana riƙe damtsansa, ta ji ya sa yatsunsa ya riƙo majiyar daɗin gabanta. Ta kuma banƙarewa ta ce, "Oh Hisham." Yadda ta kira sunansa ya sa shi saurin murza gurin, ta saki wani nishi, wani ruwa mai kamar fitsari ya biyo yatsunsa. Dakatawa ya sai da ya jira ta kai ƙarshen fitar da wannan ruwan da ya riga ya sani ƙololuwar sha'awa ce ke kawo shi a ransa. Yana jin dama shi cikakken namiji ne, dama shi mutum ne kamar kowa, da ya huta da Mina ko manta special ko a baya da ya neman matansa kafin lafiya ta gagare shi. Bai taɓa karo da mace mai fitar da wannan irin ruwan ƙarshen daɗin ba, yau gashi ya samu har gida halalinsa. Da wannan tunanin ya gwale mata headquarter, ya kama sandar shi ya fara gogawa a gurin. Tana jin wani fitinannen daɗi, sarai ya san allurar awa guda kawai take a jikinsa take sakinsa, kuma da tahowarsa gida da wasannin da suka yi ya ci fiye da rabin awa. Hakan ne ya sa shi danna ta da ƙarfi, aikuwa ta yi wani ihun azaba ta hankaɗe shi, ya yi saurin cafkarta ta ce, "Wayyo bala'i masifa, wallahi na haƙura Hisham, da gaske ba na so, na haƙura." Murmushi ya fakaice ta, ya sake cafkarta, ya cilla ta gadon, ya mata rumfar da ba za ta iya ƙwacewa ba. Ya tale mata ƙafafu ya fara danna mata sandarsa. Asalin girma ne da antenarsa, sai dai rashin aiki ba ta motsi sai ta ga dama. Idan ta motsa ma sai dai ta barka da ciwon mara, domin ko ba ta wuce 2 minutes. Ta jajjaga ta koma ta naɗe abinta. A wannan rana duk yanda Hisham zai yi da ƙarfin ikon Allah da kuma na allura da aka yi masa, sai da ya kai Mina inda take son zuwa, sai da ya maishe ta cikakkiyar mace. Ya yi ta sosai sai da ta yi releasing kafin ya yi. Asalin daɗi ne da ita mai fusgar rai da kashe zuciya. Shi ya sa ya kasa tantance irin lokacin da ya ɗauka, ashe bayan awa ɗayan allurar ta ƙare ma, sai da ya ƙara kusan 20 minutes sannan ya kawo, ya kwanta lub a jikinta yana sauke ajiyar zuciya tana rungume da shi. Tsayin lokaci suna a haka kafin ya janye jikinsa ya kwanta a gefenta.
Yana mai da numfashi, wata azabar ciwon mara da yake shiga duk sanda ya kusanci mace na ziyartar shi. Ya dafa cikinsa tare da riƙe hannun Mina da ɗayan hannunsa yana cije lips ɗinsa. Cikin rarrabewar murya ya ce, "Ki ɗauki wayata ki kira min Dr. Mansur. Wash Amina, zan mutu." Cikin tashin hankali ta zabura ta miƙe, irin azaba ta cire tantanin budurcin ta manta da ita, jin yadda yake nishi yana wayyo wayyo yana kiran sunan Allah. Buɗe wayar ta, kasancewar kowace cikinsu ta san password ɗinsa, ta fara duba nambar, ta lalubo nambar Dr. Mansur tana kira, hankalinta na kan mijinta da yake cikin wani mawuyacin hali. Nan zan dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na New Version, wanda Fauziya ta siya Umar Umma Hairan ta wallafa. Yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Muna godiya masu sauraro.